Kai daga jin sunayen nan kasan ƙarshen rashin arziki kenan. Shi yasa Alƙur'ani, malam, Alƙur'ani, da za mu riƙe Ƙur'ani a ma'auninsa, idan aikin arziki za ka yi, sai a kawo maka aikin arzikin wadda sai dai ka roƙi ka zama madamacinsu. Idan rashin arziki ne, akwai wadda rashin arzikinsa ko albashi aka ma baka isa kai ba. Idan kyauta ne, idan sadaka ne, duk abin da ka sa a gaba. Yanzu ai ga sunan Ƙaruna ya fito. Ƙaruna mai kuɗi ne, Allah ne ya ce mai kuɗi ne. Mai kuɗi ne ko ba mai kuɗi ba ne? Wadda Allah ya ce mai kuɗi ne, ai mai kuɗi ne.
Allahu Akbar.
To duka duka, saboda haka idan rowa ne, akwai su inna balaunakum kama balauna. Duka gashi nan Alƙur'ani, Alƙur'ani haka yazo. Adawa da suka riƙa suka kama ƙasa, sun taɓa gaya ma annabinsu, Annabi Hudu, man ashaddu minna quwwa.
فأما عاد بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون.
Suka samu Annabi Hudu alaihi salatu wassalam, suka ce kana ta yawan gaya mana za a yi mana azaba, za a yi mana azaba. Suka ce ka dube mu, ka dubi ƙirar mu, man ashaddu minna quwwa, wai zai iya kama mu ya ladabtar da mu? Jama'a, mun fahimta? Man ashaddu minna quwwa. Allah sai ya ce awalam yarau anna Allah allazi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa. Allah ce to ba za su lura ba, Allahn da ya yi su ya fi su ƙarfi? In Allah zai yi mai ƙarfi, sai ya yi wadda ya fi shi ƙarfi. Da Allah ya tashi kashe su, sai turo musu guguwa. Ba ƙarshen ta ba kenan?
Allahu Akbar.
Guguwa, iska, idan ta ɗauki mutum za ta kaɗa shi, sai ta yi sama da shi iyaka, sai ta sako shi. Idan ya faɗi sai kansa ya tsinke. Sakarha alaihim sab'a layalin.
سخرها عليهم سبع ليال وثمانية أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية.
Kwana 7 da ini 8 iskar ta yi tana kaɗawa. Allah ce sai ga su a zurzube kamar itatuwan dabino. Ba magana ya ƙare ba? Suka je suka same shi, suka ce mishi to muna roƙonka, abinda ka ce in ba mu bi ka ba, in ba mu yi imani ba, abinda ka ce zai faru muna jira ya faru. Allah sai ya ce to su jira lokaci. Kasan shi Allah akwai time, ko zaginsa kake lokaci zai sa maka. Lokacin da al'amarin ya cika, Allah sai ya gangamo musu wannan guguwar ta azaba. Falamma ra'auhu aridan mustaqbila awdiyatihim.
عارضا مستقبلة أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا.
Sake ayan nan. Falamma ra'auhu aridan mustaqbila awdiyatihim.
رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم.
Tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha.
تدمر كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم كذلك نجزي القوم المجرمين.
Lokacin da wannan guguwar ta taso, Allah ya ce falamma ra'auhu aridan mustaqbila awdiyatihim, lokacin da suka ga wannan iskan ta taso da duwatsu a cikinta, ta tinkaro gidajensu, ƙalu sai suka ce hadha aridun mumtiruna, suka ce ga ruwa ya taho, yau za mu samu ruwa.
Ga hadiri ya taso, za mu samu ruwa. Allah ya ce bal masta'jaltum bihi. Allah ce ba ruwa ba ne, abin da kuka ce a zo da shi ne. Rihun, Allah ya ce wata irin iska ce, fiha azabun alim, da take ɗauke da azaba mai raɗaɗi a cikinta, tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha, tana markaɗa duk abin da ta biyo kansa da izinin ubangijinta. Allah ce fa asbahu la yura illa masakin. Labarin ya ƙare, labarin ya ƙare. Wa samuda, samudawa su suka samu Annabi Salih alaihi salatu wassalam, suka ce mishi idan kai manzan Allah ne na gaske, ga wani dutse, ka fitar mana da raƙuma daga dutsen, za mu yi imani. Ya roƙi Allah, raƙumar ta fito. Ba ka ji ana naƙatullahi, naƙatullahi? Sai ce to wannan raƙuma tun da aya ce da Allah ya bani a matsayin mu'ujiza, to ga tsarin da za ku rayu da raƙumar. Sai suka je suka haɗa kai suka ce a kashe raƙumar, a kashe raƙumar. Kai ka san wanda ya kashe raƙumar Allah ai ya kashe jaraba. Eh, Allah ce idin ba'atha ashqaha fa qala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqiyaha.
فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها.
Fakadzabuhu wa aqaruha.
فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها.
Tirkashi. Lokacin da Annabi Salihu alaihi salatu wassalam ya samu labari suna shirin kashe raƙumar, sai je gargaɗe su, ya ce ku kiyayi raƙumar Allah, ku kiyayi raƙumar Allah. Fakadzabuhu, suka ƙaryata shi, fa'aqaruha, suka soke ta. Wani shaƙi aka samu shi je caka mata mashi. Fanadau sahibahum fata'ata fa'aqara. Shikenan ta yi tangal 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 tangal, ta je ta faɗi, ta faɗi, ta mutu, ta mutu. Allah ya ce ma Annabi Salihu to ka gaya musu duk wanda zai yi abin da zai yi, wadda bai gama iskancinsa ba ma ya gama a kwana 3.
فقال تمتعوا في داركم ثلاثة أيام.
Tamatta'u fi darikum salasata ayyam. Allah ce duka samudawa, Allah ce saura musu kwana 3 a duniya. Duk wanda yake da abun da bai gama ba, Allah ce je gama. Ba shi kenan ba? Kwana 3. Fadamdama alaihim, Allah ya yi markaɗe da daka a kansu. Fasawaha, kuma ya daidaita ta, kowa ya ɗanɗane ta, kuma ya ce wala ya kafu uqubaha. Allah ya ce bani tsoron me zai biyo baya. Yanzu in za a yi zaɓe ba kana ganin kowane sako da lungu ana zuba 'yan sanda ba? Saboda gwamnati tana tsoron me zai biyo baya. Allah ya ce shi kuma bai tsoron me zai biyo baya. Eh, wala ya kafu uqubaha. Allah ya ce bai tsoron me zai biyo baya. In ya kashe babanka kawai ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. To akwai abin da zai biyo baya? Eh, haka suka tafi. Allah ya ce wa ƙaruna, haka ƙaruna.